AA Damana. Abeg film now well well. AA Damana.
Sunana Isiyaka Aliyu. Eh to, kayan gaskiya da yake kayan bashi, to shi yasa yake hawa yake sauka. Sabida yanzu babu kayan a kasuwa, kuma ɓangare ɗaya ne nan yake ake kawo kayan. Kamar Jos da kuma Neja shine ake kawo kayan. To kuma kayan ya riga ya yi tsada, ko ina suna buƙata. To shi yasa kayan ya yi tsada sosai. Da idan ana sai da basket ana sai da shi 6,000, 7,000, yanzu za ka same shi 15,000, 13,000, 12,000. Kuma ƙaramin plate wanda muke saida ana saida akwai na 2,000, akwai na 3,000. To kaga abin ya yi yawa kenan. Domin abin ya riga ya yi tsada, ya huce inda ake tunani. Ba don komai ba, sabida mene? Sabida abubuwan sun riga sun yi tsada, masu noman sun daina yin noman saboda taki ya yi tsada, sannan kuma abun gonan su kuma ya ƙi yin tsada. To shi yasa yawanci kayayyakin ya samu yake tsada yanzu nan.
Ko za ka iya ba mu yanayin yadda farashin musamman da su tumatir da albasa farashin sa yanzu yadda yake sayarwa?
Eh to, tumatir dai gaskiya muna sai da shi 13,000 basket ɗaya. Sai albasa muna sai da ita 4,000. Sai shi kuma dankalin zaƙi muna sai da shi 3,000. Sannan kuma akwai fefe, shi kuma muna sai da shi 15,000 kwando. Sai tattasai shi ma 15,000. Sai kuma shi kuma shambu shi ma kuma 12,000. Haka muke sai da farashinsu.
Amma kamar yanzu idan mun duba kamar watanni 2 da suka gabata da kuma yanzu, yaya yanayin farashi ya duk da mun san kamar mai ya hau da ya sauka, amma yaya farashin yake a cikin yan watanni?
Gaskiya yanayin farashin ba ɗaya bane da da. Domin da an riga an samu sauƙi sosai, mutane suna jin daɗi domin me? Kayan ba su hau ba, sannan kuma shi ma farashin bai hau ba, ga kuma mai bai yi tsada ba. To amma yanzu mai ya riga ya yi tsada, farashi ya riga ya hau. Wani ma transport ɗin da zai hau mashin domin ya zo kasuwar ya yi sayayya, sai ya ga ƙware ya saya a cikin unguwa a bisa ya zo kasuwa ya saya. To mu kuma 'yan kasuwa mu ma muna ta neman jama'an da za su shigo kasuwa domin mu saida musu da abubuwa. Ba don komai ba, sabida mene? Sabida mu ko da yaushe muna nan. Ko da yaushe muna nan. Ko da yaushe kuma muna kawo kaya da za a yi amfani da shi. To amma yawancin mutane suna son su shigo kasuwar domin su sayi abubuwa. To amma yanayin farashin da kuma yanayin tsadar abin hawa shi yayi yawa da isa ba sa zuwa cikin kasuwa su sayi abubuwa. Sai dai idan mutum ya zai sayi abubuwa da yawa sosai, sannan yakan iya zuwa kasuwa, sannan ya zo ya sayi kaya.
Kamar ana tunanin kamar wannan kayan naku da ake kira kayan gwari, kamar bai da wani alaƙa da man fetur, wanda kuma a yanzu muna ganin idan man fetur ya tashi kuma kayayyakin sai tashi. Me ya haɗa kayan ku da man fetur?
Eh to, gaskiya tsakani da Allah yana da alaƙa da man fetur. Ba don komai ba, saboda su waɗannan abubuwan da kake ganin su, idan ruwa bai sauka ba to dole a basu ruwa. Kuma abin da za a basu ruwa ɗin nan shine dole sai an sai mai an sa shi a inji, an tashi injin, sannan kuma a basu ruwa. Kaga shi mai gona yana lissafin abin da zai kashe a gonansa ne before kafin abin yayi, ya ga abin yayi, ya ga abin ya haɗa shi, ya ci riba ko bai ci riba ba. Idan bai ci riba ba, kaga ba zai sake yi ba. In ko ya ci riba, zai ci gaba. To don haka wannan tsadan man ya sa waɗansu da yawa suka daina noman gaba ɗaya. Saboda mene? Saboda idan zaka a da zaka iya sa 100,000 ko 200,000 ko 300 ka yi noma a matsayinka na talaka kenan. To amma yanzu ba zai yiwu ba, saboda zaka sai taki 50,000 da wani abu, zaka zo ka sai man fetur 1,000 da wani abu, sannan kuma in a ƙauye ne ma 2,000 sai ka saya. To kaga kuwa ai muna da alaƙa da yana da alaƙa kai da wannan da man fetur.
Idan mun duba kamar hauhawan farashi, ku akwai wani lokaci ne da ita wannan kasuwar take da lokaci musamman? Mun san kowane kasuwanci yana da lokacin da abubuwa suke hawa da lokacin da abubuwa suke sauka.
A ita wannan kasuwa ta gwari, wani lokaci ne kasuwan ke hawa, wani lokacin da yake sauka?
Eh to, gaskiya lokacin da yake hawa yake sauka kamar yanzu ne. Yanzu ya hau dai, amma yanzu in Allah ya so ya yarda nan da wata ɗaya insha Allahu kayan za su sauka, saboda na damuna ya fara zuwa. Yawwa, na ko ina ya ɗan zo, domin ana shuka shi, wa'ansu suna shuka shi da wuri, domin ɓangare ɓangare ne. Wani in ka shuka shi a wani guraren ku in ba zai ba, wani gurin zai yi. To don haka nan da wata ɗaya in Allah ya so ya yarda muna tsammanin kayan wa'yansu daga ciki za su sauka. Insha Allah haka muke tsammani.
To amma kuna da wani lokaci da kuke ƙara ma kaya, musamman mun san lokacin sallah ko lokacin azumi ko lokacin Christmas ana samun wannan hauhawan kayan. Me yasa ake samun wannan hauhawan kayan a daidai wannan lokacin ko da mai bai hau ba?
Eh to, shi dama ai hauhawan farashi zuwa yake yi. Domin kowane ɓangare da kake ganin sa idan ya zo haka yake tafiya. Ba wai lokacin sallah ne yasa hauhawan farashin yake tafiya ba, a'a. Shi idan lokacin tsadan ya zo kawai ana yin sa ne, yana zuwa ne, domin ko ina yana buƙata. Kayan ne yakan yi ƙaranci kuma kowa yana buƙata. Lagos tana buƙata, Ibadan, Enugu, duka kai musu kayan nan ake. Sannan mu ma muna so. Kuma guraren da ake kawowa bai huce Bauchi, Jos, Gombe, sannan Kano, Katsina, Zaria, Kaduna ba. Kuma duk sauran ba inda ake kawo su in ba kudu ba. Nan kenan.
To idan mun duba musamman ƙalubalen da kuke fuskanta kamar yadda aka ambaci wato kayan gwari, menene irin matsaloli da suke fuskantar wannan kasuwa ta gwari?
Eh to, matsaloli suna da yawa gaskiya. Domin sai dai a faɗi iya daidai gwargwadon abin da za a abin nan. Especially yanzu yanda yake tsadan nan, kaga baya zuwa da kyau. Sannan kuma mutane suna ta complain. Mu kuma dole kasuwar ta riga tamu ce, su kuma nasu ne. Dole sai sun zo saya, mu kuma dole sai mun je mun sayo. Domin in ba mu sayo ɗin ba, su ma ba za su ji daɗi ba. Domin za su yi ta tambayar mu suna son kaza, suna son kaza, suna son kaza. To amma idan mun kawo, to dole sai mu ma mu yi maintaining ɗin yanda za mu sai da shi. Ko da a ce suna complain ɗin ya yi tsada, mu ma sai mu ce su yi haƙuri, mu ma tsadan muka sayo. Sabida lokaci ne. In lokacin arha ya zo, su da kansu ma ba sai mun gaya musu cewar ya yi arha ba, wani zubin har a gida bin su ake ana kai musu shi. Sun riga sun sani.
Ya mu'amalar ku da musamman irin ƙalubalen da kuke fuskanta wajen 'yan kasuwa masu zuwa su cinikayya, me suka fi ƙorafi a kai?
Eh to, abin da suka fi ƙorafi a kai shine dai kayan, farashin kayan da ya tsada. Babu abin da suka fi ƙorafi a kai. To amma duk lokacin da ya zamto cewar shi komai yana da lokaci. Duk abin da ya zamto cewar ya yi sama, to in Allah ya so ya yarda akwai lokacin da zai sauka, in dai irin namu kasuwanci ne. Yana hawa ne dama sai ya sauka. Yana hawa yana sauka ne. To amma wannan ya ɗauki lokaci sosai gaskiya bai sauka ba. Saboda mene? Saboda gaskiya bana ga rashin ruwa, sannan kuma ga ba kuɗi a gari, ga kuma mutane suna ta kukan cewar babu, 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 babu. Ƙorafin da suke kawo mana kenan, suna kiran babu, mu kuma muna cewa su yi haƙuri.
To ko wajen ɓangaren samar da kayayyaki kuna fuskantar wani matsaloli wajen samar da kaya?
Eh to, wajen samo da kaya gaskiya babu wata matsala, saboda kasuwa ce dama in ka je ta za ka samu abin da kake buƙata. To kaga ko in ka samu abin da kake buƙata, za ka je ka sayo kayanka ne duk tsadarsa, in dai ka je da abin saye za ka saya ka dawo. Kaga ba batun ƙorafi a ciki. Kawai sai dai ka saya ka je ka dawo.
Dangantakan ku da kuma manoma masu nomawa da ku da kuke zuwa kuna siya, ya kuke samun kuke kulla, tunda mun san mafi yawancin ku daga wasu daga can suke zuwa wurin manoman suna siya, wasu kuma daga kasuwa. Yaya bambancin za ka iya bambanta mana sauƙin siya a wajen manomi da kuma sauƙin siya a kasuwa wanda suka riga sun
Eh to, gaskiya in kana da ƙarfi dai sauƙin saya dai ya fi a can ɗin, ka sayo a can ka kawo nan. Za ka fi samun sauƙi fiye da ka zo ka saya a kasuwa. Domin ita kasuwa in ka kawo komai ya hau kanta. Dole Komai ya riga ya hau kanta, domin in ka kawo yau, in ka kawo kwando guda, to in Allah ya so ya yarda, abin da za a fita a kansa ya huce wanda za ka je gona ka je ka kawo da kanka. Domin abin da mai gona zai saida ma, in kawowa za ka yi kasuwa naka, to za ka fi yi wa mutane sauƙi fiye da yadda za ka je ka siyo a kasuwa.
To, mu dawo ɓangaren albasa. Ita ɓangaren albasa, me da me ba ku samun wani matsala na ɓangaren ajiya ko wasu abubuwa?
Eh to, ana samu gaskiya wajen ajiya, amma kuma in ka samu ajiya mai kyau, in ka samu guri mai kyau, za ka iya ajiye ta, domin ita shu'uma aba ce nan wacce ya zamto cewar ita ba ta buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko shine da ba ta buƙatar zafi, sannan kuma ba ta buƙatar sanyi ya mata yawa. To kaga ita tana son tsaka-tsakiya kenan. To shi yasa idan ka ajiye ta, in Allah ya sa kana da hannunka mai kyau ne, to sai ya zamto cewar kuma ka samu abin da kake so, ka ajiye ta lafiya, ka ɗauke ta lafiya. Amma kuma idan kuma baka iya ajiye ta ba, to gaba ɗaya za ka je ka tarar da ita ka ajiye mota guda, sai dai ka je ka samu rabin mota, domin mai ta riga ta gama lalacewa. To ba mu da matsala da ita.
To ɓangaren kamar tumatir fa?
A tumatir kuma ai shi ba abu ne wanda zaka ajiye ba, ai shi na yau da kullum ne na dole in ka so shi, in dai ba ya zame ma dole ba, ranar da ka so shi, in Allah ya kawo kasuwa ka siyar, in baka sayar ba kuwa dama ya riga ya zama gwari. Abu ne nan in aka ji kaji ana ce ma kayan gwari, to shine gwarin, domin shi baya ajiyewa, kasuwarsa ta rana guda ce kawai.
To a cikin kasuwar menene kuka fi ajiyewa, ya fi ajiyewa a cikin kasuwar, wannan kasuwar taku ta gwari?
Gaskiya albasa ce, ita ce kawai wacce za ka fi ajiyewa, wanda za ta yi ma kwana 10 ko 20 ko 30 ma babu abin da ta yi. In dai tana shan iska ta samu yadda take so, babu abin da za ta yi. Albasa ce kawai za ka iya ajiya ta kai ma wannan kwanakin, amma duk abin da ka sani in dai na kayan gwari ne, wala ba zai kai wannan lokacin ba.
To misali a cikin wa'annan kayayyakin wani abu ne aka fi yawan siya, mutane suka fi yawan siya, misali tsakanin tumatir, albasa da
Ai babu abin da aka fi yawan saya a cikin garin Abuja illa tumatur da fefe da kuma shambo da tattasai. Babu abin da aka fi saye kamar wa'annan abubuwan, domin su ne nan wanda kullum sai an saye su, kuma kullum sai an neme su, kuma kullum sai an yi amfani da su. Domin idan ba su ma, to ina ganin cewar babu abin da za ka iya zama a gurin da kake sai da kaya domin ka ce kana sai da abu, domin shine ginshiƙin gurin.
To musamman mun yi magana akan manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa. Ku da kuke tsakaninku da masu siya, irin ire-iren ƙorafin da kuke samu kuna isarwa ga manyan 'yan kasuwa, musamman diloli wanda suke kawowa?
Ƙwarai muna isarwa. Domin duk wani ƙorafi da za a zo a yi mana, mu ma muna yin bakin ƙoƙarinmu muna isarwa. Domin idan wani abin ya faru, ko mu ya faru da mu, ko kuma ya faru da 'yan kasuwa, ko kuma wani abin ya faru, ko kuma mutane sun yi complain, mu ma mukan je mu yi complain ma waɗanda muke saya a gurinsu, manyan diloli kenan. Abu ya yi kaza, idan mutum ka bashi abu mara kyau, ya je ya duba ya ga bai kyau ba, ya zo ya yi ƙorafi, kai ma za ka je ka samu wanda ka saya a gurinsa, sai ka yi masa ƙorafi, shi ma sai ya ce in Allah ya so ya da za a ɗauki mataki, sannan kuma za a gyara. Alhamdulillah, wannan ƙorafin muna bayarwa, sannan kuma muna samun nasara insha Allah.
To wani abu ne musamman a cikin wannan kasuwancin kuka fi fuskantar ƙalubale? Musamman wasu suna ganin cewa idan lokacin da abubuwa suka yi tsada, kamar ku 'yan kasuwa kun fi samu, lokacin da kuma ya wadatu ya arha, kamar ku ba ku farin ciki da haka saboda ba ku samun kuɗi da yawa. Me ya sirrin abin?
Eh to, gaskiya ne, gaskiya ne. Lokacin da kayayyakin nan suka yi tsada, babu wanda yake saida idan ba mu ba. To amma da ya sauko, to kuma mata da maza waɗanda za su dinga ɗauka suna shiga cikin gidajen mutane suna kai musu. Suna cewa suna saida musu da shi. Idan ya zamto cewar yau in kana ganin kwastoman ka kullum tana zuwa sayan kaya, to daga lokacin da kayan ya sauko kuma sai ka daina ganin ta. Duk ranar da zaka zo ka ganta, bai huce ta zo ta sayi fefe ko ta sayi tarugu ko ta sayi tattasai ba. In ka ce mata ga tumatir, ta ce an kai mata tumatir gida, ko kuma ta je ta saya a wani wuri, ga itan arha an kai mata shi. To shine babban ƙalubalen da muke samu a cikin kasuwa. Lokacin da ya kamata a ce mun farfaɗo, su kuma lokacin wa'annan mata za su ɗauka a cikin teburi ko kuma su ɗauke shi a cikin daro su je su kai musu cikin gida gida gida.
Suna bin su suna cewa ga tumatir ya riga ya sauka, sai abin da suka saya sannan su wannan ɗinsu. Kaga wannan ƙalubale ne gaskiya babba, muna fuskantar irin wannan sosai.
To, a ɓangaren a gwamnatance akwai wani agaji ko kuma wani shiri da ake wajen inganta wannan sana'a ta gwari?
Gaskiya babu. Gaskiya babu. Babu wani inganta ta da ake yi a ɓangaren gwamnati da a ce yau ana inganta ɓangare na kasuwar 'yan gwari, amma dai gaskiya ban sani ba, amma dai babu gaskiya. Ni dai ban sani ba.
To, a ƙungiyance fa?
Eh, to a ƙungiyance gaskiya akwai. A ƙungiyance akwai, muna da ƙungiya, babban ƙungiya wacce ta danganci cewar a duk wani reshe na garin Abuja, insha Allahu muna da wannan ƙungiyar wacce take ɗaukan matakai masu tsauri, wanda suke taimakon jama'a wajen dukkanin abin da ya faru da wani ɗan kasuwa, a asara ce ta same ka, rashin lafiya, duk wani abin dai da ya faru da kai, to in Allah ya soya da ka gaya musu, to insha Allahu za su ɗauki babban mataki mai kyau a kai. Kuma muna jin daɗi, muna godiya da wannan abin da suka yi.
To madalla. A ƙarshe, kamar menene kake ganin za a iya yi domin a ga cewa al'amuran nan na hawa da saukan farashi ya daidaita, ko da a ce mai ta hau?
Eh, to gaskiya sai dai noma. Idan aka ƙara noma, aka ƙara haɓaka shi, aka ƙara buɗa shi, to in Allah ya soya da wannan haɓaka farashin da ake yi, to in Allah ya soya da zai kau. Idan aka samu aka ce an yi noma sosai, to kuma an sauke farashin mai, mutane sun wadata, to shi talaka ba shi da wata matsala. Domin shi babban damuwarsa ya ci ya ƙoshi. Dukkanin abin da ake son a samu, shi talaka in dai zai samu ya ci ya ƙoshi, to ba shi da matsala. Domin na tabbatar da cewar ko mutumin da yake ƙauye ba shi da sirrin da ya sani in ba ya yi karatu ba ya san sirrin abin da ke cikin Najeriya ba. To amma ya san sirrin abin da ke gidansa, domin shi kullum yake bayarwa. Yau idan ba shi da abincin da zai ci, dole zai miƙe ya nema. Sannan kuma in ya nema ɗin ina zai je? Idan ba shi da shi yana awo, dole sai ya je kasuwa. Idan ya je kasuwan nan ya tabbatar da cewar kayayyakin nan sun yi tsada, to kaga dole ya dawo gida ya san me ya kamata a yi. To amma noma babu abin da ya kai shi gaskiya. Idan aka ce an buɗe, an haɓaka noma, an buɗa shi, an samu komai ya yi sauƙi, mutane kowa hankalinsa ya dawo jikinsa, an samu kwanciyar hankali a ƙasa, to in Allah ya soya da komai za a ji daɗi a Najeriya insha Allah.
To yanzu kana iya yi ma masu kallo albishir da lokacin da kuke tunanin farashin kayan gwari zai sauko?
Eh, to babban albishir ɗin da nake musu gaskiya shine nan in Allah ya soya da nan da wata guda insha Allah komai zai sauka, sannan kuma kowa zai sha gidansa, zai sha jarmiya in Allah ya so ya yarda. Domin yanzu gaskiya ba kowa yake shan jarmiya ba sai wani da wani. Amma jarmiya in Allah ya so ya yarda nan da wata ɗaya kowanne gida za ta wadace shi, har talaka ma da ba shi da kuɗi insha Allah zai sha jarmiya.
Amma a cikin kayayyakin wanne ne mutane suka guje ma sabida tsadansa?
Gaskiya bai huce tumatir da fefe ba, da kuma tattasai da kuma shambo. Shine suka fi gujewa saboda mene? Saboda shine nan wanda ya fi kowanne kayayyakin tsada. Mu ma kanmu nan muna complain akan tsadarsa.
Kamar dankalin turawa fa da sauransu shi?
Eh, to dankalin turawa gaskiya kwanan can da ya samu ya hau, yanzu ya sauka, domin kwanaki ana sai da shi 250,000, amma yanzu ya sauko, yanzu ana sai da shi 160,000, 150. To kaga yanzu ana sai da, at least ana sai da kwandonsa 10,000, 9,500. To kaga ko ai abu ya fara saukowa.
To a gurguje, wani kira kake da shi da gwamnatin tarayya?
To gaskiya muna kira daga gwamnati, muna kira da gwamnati abin da za ta yi mana da Allah ta harkar kasuwanci, ta haɓaka mana harkar kasuwanci da ci gaban Najeriya gaba ɗaya, sannan kuma da kwanciyar hankali da kuma jin daɗi.